Kamar yadda muke gani, bayan mun yi login zuwa cikin Kali Linux ɗinmu, ta koma zuwa blank screen, wato screen ɗin kawai ta koma baki kirin, ba mu iya kallon komai, kuma mun yi login zuwa cikin ita Kali Linux ɗin. Assalamu alaikum yan uwa abokai, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. In Allah yadda, yau a cikin wannan bidiyo zan nuna mana yadda za mu yi mai fixing ɗin blank screen wadda take nunawa a Kali Linux bayan an gama installing ɗinta a cikin VirtualBox. Ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu kai zuwa ga bidiyon. Da farko, domin magance wannan matsala na blank screen da take nunawa a cikin Kali Linux, lalle first muna buƙata mu buɗe application ɗinmu na Oracle VM VirtualBox wanda muka yi installing ɗin ita Kali Linux ɗin a cikinta. Idan baka yi installing ɗin Kali Linux ɗin nan ba, babu yadda za a yi kai fixing ɗin ita wannan problem ɗin da muke fixing. Don haka idan kana son ka yi installing ɗin Kali Linux, ka duba video card da za ta shigo maka domin ka san yadda za ka yi ka yi installing ɗin Kali Linux akan Windows operating system ɗinka. Ok, so domin mu shawo kan wannan blank screen da take nuna a Kali Linux, bayan mun buɗe application ɗinmu na Oracle VM, za mu yi starting ɗin ita Kali Linux ɗin kai tsaye ba tare da mun yi komai ba. So wannan starting ta dangana da yanayin yadda saurin kwamfutar ka take, wato ta dangana da yanayin processor da ka bashi. Misali, in ka bashi CPU cores kamar 10 ko kuma 8, za ga za ta fi yin sauri akan na wannan, kasancewar na wannan bata wuci core guda biyu na bata ba. So amma dai ina da tabbacin ba za ta ɗau lokaci ba. So yanzu mun yi launching zuwa cikin ita Kali Linux ɗin, ta yi starting. So za mu yi entering akan ita Kali ɗin, ko kuma mun barta bayan second 5 ita da kanta za ta iya wucewa ta zo nan. Ok, so amma wani lokaci ma takan iya makalewa a nan. So duk lokacin da ta makale maka a nan, kawai ka taɓa enter daga jikin keyboard ɗinka, ko kuma ka taɓa enter enter, za ta zo ta wuce. Amma dai yawanci ba ta makalewa a nan ɗin. So za mu jira ta wuce nan har ta kai zuwa ga fuskar screen ɗin. Ok, kamar yadda muke gani, gashi ta wuce wannan gurin. Yanzu tana ƙoƙarin booting ne ma zuwa ita cikin Kali Linux ɗin. So gashi muna ga Kali yana so ya yi starting. So dukkanin wannan problem na blank screen ba daga nan take farawa ba, tana farawa ne a yayin da mutum ya sa login credentials in shi, username da password, ya danna kan login, zai ga kawai Kalin ta koma blank screen. So wannan matsala karamar matsala ce, amma kuma yakan bai wa yawancin mutane wahala. So za mu ga yadda za mu yi fixing ɗin shi. So daga nan ne abin take farawa. Bayan ka yi login daga nan, za ka ga ta koma blank screen. Zan sake maimaita, wannan matsala ba wata babbar matsala ba ce, karamar matsala ce, sai dai idan mutum bai gane ba takan iya zamowa babbar matsala gare shi. Ok, so za ka sa login credentials ɗinka na Kali Linux. By default yana zuwa da login credentials Kali a zama username da kuma password na shi ma Kali. So wannan blank screen, bayan mun danna kan login, so daga nan ne fa take komawa zuwa blank screen. So a hakan nan da take a bakin nan, ba za ta taɓa wucewa ba har sai mun yi mata wani abu guda ɗaya kacal. So kana yin wannan abun kuma za ka ga ta koma normal. So kamar yadda muke gani, ta makale a nan kuma ta koma blank screen. So ko da a ce kwana ɗaya za ka yi, san ba za ta taɓa kawo fuskar Kalin ba. Yanzu za ka maida ko ba ta yi launching ɗin Kalin ba ne ba. Lalle ta yi launching ɗin Kali Linux ɗin nan, kawai dai ba ta iya yi maka display ɗin Kalin ne, saboda ai idan baka manta ba, lokacin da za ka yi shutdown ɗin Kali Linux ɗin, ka ba da full screen ne wa fuskar Kalin gabaki ɗaya, ba ma iya kallon komai na Windows ɗin. So hakan shi ya saka ya koma blank screen. So domin fixing ɗin wannan blank screen ɗin, wato domin ka shawo matsalar wannan blank screen ɗin, abin da za ka yi shine ka taɓa mouse ɗin kwamfutar ka, wato inda kake shafawa ɗin nan. In ka taɓo shi, za ga arrow nan ta bayyana. So a nan kasa za ga ko wani waje ta nuna ɗan fari haka a tsakiyar kwamfutar. So za ka kawo arrow ka zuwa kanta ne. So idan ka kawo arrow ka zuwa kanta, za ga wannan option ɗin na view. So sai ka danna kan view. In ka danna kan view, za ka kalla full screen mode a rubuce, full screen mode. So sai ka taɓa kansa. So za ka ga yanzu gashi Kali ta koma ƙaramar screen. Za mu ga gashi Kalin ta koma ƙaramar screen, ta koma Ƙaramar screen, ba ƙarama cancan ba, amma dai akan iya ganin wasu guraren na Windows kamar wannan ba ɗin nan nashi na Windows. So kamar yadda muke gani, gashi yanzu Kalin ta kawo. Bayan mun canzo ta, kawai mun je mun taɓa kan view, mun taɓa full screen mode, za mu ga gashi Kali Linux ɗin mu ta yi display. So in muna so, za mu iya sake minimizing ɗinta, za mu ga Windows ɗin namu. Ok, so amma kuma ba ta Windows muke ba yanzu, mana ta Kali ne. Ok, so bayan mun maida ta haka, muna so za mu iya sake zuwa kan wannan view ɗin, mu ƙara maida ta zuwa full screen mode ɗin, ta koma ga baki ɗaya fuskar kwamfutar ita Kali Linux ɗin ce. So amma abin da ya saka wannan matsala ta blank screen take faruwa shine a lokacin da za mu yi shutting down na kwamfuta, wato lokacin da za mu yi shut down, mu kashe kwamfutar, mun kashe ta ne a yayin da take full screen kamar haka. So in baka son ka sake fuskantar irin wannan matsala, so kawai zaka zo kan nan view, ka maida ta zuwa full screen mode a yayin da zaka kashe ta kenan. Ka maida ta haka tukunna, sai ka yi shutting down ɗinta, domin kuwa in ta sake kunna ba za ta baka blank screen ba, za ka ganta a hakanta ne. So in ka fi son ka dinga amfani da shi a full screen mode ɗinta kuma, sai ka sake maida ta zuwa full screen mode ɗin. So amma duka wannan ma sai ka so ne za ka yi, kuma ko ni nan kaina bana yin duka wannan. So kawai zan yi shutting down na kwamfutar ma, a hakan ne nake shutting down ɗinta. In na sake yin power on ɗinta, in ta bani blank screen, in kara zuwa kan nan view, in je kan full screen mode, ta sake koma min normal kamar haka. Sai in sake maida ta zuwa kan view, in kara maida ta full screen mode, ta koma normal ɗinta. A haka in yi amfani da ita. Sa'annan kuma in na tashi kashe ta, ba sai na maida ta wancan ba, kawai in yi shutting down ɗinta a haka ta mutu. In ma ta kunna ta kawo min blank screen, zan kara bin procedure kamar yadda na bi na farkon nan na shawo kanta. So duka duka wannan shine yadda za ka yi kai fixing ɗin blank screen a Kali Linux. Da fatan mun ji daɗin bidiyon. Ni Alibyte 01 nike tare da ku a cikin wannan bidiyo. Idan kana da wata tambaya da za ka yi game da Kali Linux, za ka iya tambayar mu a nan comment, ka rubuta mana dukkan abin da kake so ka sani game da Kali Linux. Sa'annan kuma idan kana son ka samu courses game da Kali Linux, yadda za a yi ka yi abubuwa da yawa da Kali Linux, za ka iya zuwa website ɗinmu na bajetech.org domin ka samu full courses akan Kali Linux da ma sauran abubuwa. Duka duka shine ƙarshen bidiyon. Thank you so much. Alibyte 01, I am leaving.